Dutse. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da yake farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suke shura ta fannoni daban-daban, ba don komai sai don nishaɗantar da ku tare da barin abun koyi. Kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai ba kowa ne jarumin ba. Suna na Zahraddeen Manir Ja'oji, da cikin yadda Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri, wanda kuma muna tare da Ismaila Baushe, magayakin baka, magayakin magani. Ismaila Baushe, muna sake maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To masha Allah, assalamu alaikum.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, masu kallon mu, a yau za mu ɗauki wasu daga cikin dabbobi kamar yadda muka saba mu ba da labari a kansu, musamman irin gwagwarmayar da shi Ismaila Baushe ya sha tare da waɗannan dabbobi. Sannan kuma musamman wancan sati ba mu samu damar yin wannan shiri ba sakamakon wani uzuri.
Gaskiya ne, tabbas.
Amma mun maimaita na baya, ana kuma ta aiko da saƙonni musamman na jin daɗin maimaicin da aka yi.
Zahiri kam. Tabbas, tabbas. Sosai ma kuwa.
Amma wancan satin da muka yi mun ɗan yi maganganu akan wasu abubuwa wanda kuma ina ganin yana da kyau a ce musamman mu ɗan bayyana su domin a gani kafin mu tafi kan bayanin da za mu yi, musamman abin da ya danganci gwagwarmayarka da dabbar karkeci. Karkeci ko?
Kyarkeci.
Karkeci. Ga ta nan masu kallo, ka san masu kallo suna ta tambaya wai kamata ya a ce duk lokacin da za mu ba da labarin dabba mu ɗan dinga nuna ta domin al'umma su gani.
Haka ne.
To wannan abin da kuke iya gani a akwatin talabishin ɗinku ita ce dabbar kyarkeci, kuma insha Allahu za mu ba da labarinta. Amma kafin sannan mu kalli waɗannan abubuwan wanda kuke zuwa farauta da su, saboda mu nuna masu kallon mu da kuma kowanne amfaninsa, domin yana da kyau kowace irin sana'a za ka same ta tana ɗauke da abubuwan da ake amfani da ita a wannan sana'ar, kuma suna da suna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan haka ne.
Ya kamata a ce kana ganin abu kaza ka ce wannan abu kaza ne kuma amfaninsa kaza ne.
Kuma ga amfaninsa.
Musamman ɗaliban ilimi yawanci ana iya saka musu irin waɗannan abubuwan, ko a ce ka lissafo wasu kayayyaki da ake farauta da su, sai ga kuma an rasa yadda za a yi.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Yauwa, na farauta ba? Tabbas kam. Yadda za a yi haka yake.
To waɗannan abubuwan musamman da suke hannunka, za mu so mu ji sunan kowanne ɗaya daga ciki da kuma amfaninsa a gurin ku mafarauta.
Haka yake. To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah na gode maka da ka ara mana rana da kuma lafiya da ka ba mu har muka kawo ga wannan sati.
Shi ne abin godiya.
To alhamdulillah, wancan karan mutane suna tambaya cewa meye rozo?
Alhamdulillah. Rozo.
Sai na ce to in Allah ya yarda in sha Allahu zan zo da rozon da nake farauta da shi. Da kuma in na ga wuƙar wawata in taho da ita.
Za ka taho da shi. Ka ga gani ya kori ji.
Domin mai shiga wawa sai da rozo.
Sai da rozo.
Sannan kuma duk da hakan ni na manta ma da homata. Ashe tana cikin ita ma rozon, dama duk waɗannan kayayyakin suna tare gabaki ɗaya.
Wato duk lokacin da za a je farauta sai an haɗa waɗannan abubuwan.
Eh, dama kayayyakin za su kasance ready. Misali ita homa ka ganta.
Homa.
Homa. In ka kula itace ne aka sassaƙa shi. Sai dai ya danganta da yanayin itacen. Wani akan yi da madobiya, wani akan yi da marke, ya danganta dai da itatuwa masu ƙarfi da danƙo. Ka fahimta? Ita wannan amfaninta jifa ko kuma dukan dabba. Domin ka ga misali tana da ɗan sirantaka da nan kuma tana da gaɓa-gaɓa idan ka kula.
Sirantaka.
Kuma nan ɗinta yana da nauyi. Idan ka riƙe ta za ka ji. In ka riƙe ƙasanta, yauwa ka ga da ka riƙe za ka ji alamar duk abin da aka daka.
Da gaskiya da da nauyi. Da alama eh kamar nauyin ya yo ƙasa.
Yauwa, saboda haka duk abin da aka daka zai wahala bai faɗi ba.
Gaskiya ne. To me hikimar wannan ɗan tsine-tsinen?
To saboda haka ita amfaninta, ita amfanin wannan, ka fahimta? Misali ka tadda dabba a kwance, idan ka ɗaga haka dukan da za ka yi mata za ta faɗi. Ka fahimta?
Ni ko na yi tunanin da na yi.
Sannan ba mu fiye amfani da tsini ba.
Eh. Aha.
Nan ɗin shine nan. In ka kula idan ka riƙe ta za ka ji ta rinjaye ka.
Tana da nauyi eh.
Kuma itace ne mai ƙarfi.
Yanzu wannan ba zan iya, zai yi wuya in iya karya shi.
A kari wannan karya shi ba ƙaramin aiki ba ne. Domin ka ga dai muna maganar gada tana da ƙwarin jiki, mazo, gwanki da makamantansu.
Ƙwarin jiki ƙwarai da gaske.
To saboda haka sannan duk da hakan bacin ƙarfi wannan fa duk da haka muna amfani da zarti.
Zarti.
Eh, zarti akwai abin da muke wa hannunmu. Shine ko ƙaƙa kaɗan jefi dabbar sai ka ga yauwa ƙarfin zartin ga kuma itacen.
Sai ga wannan zarti ɗin. Eh. Wannan ɗan shafi ne kenan.
Sannan kuma yauwa shafi ne. Shiri ne mai kyau, ba wai ƙaramin shiri ne, gagarumin shiri.
Na fahimta.
To amma yanzu da yake zamani ya canza gaskiya Ba kasafai mukan yi ba saboda tsautsayi, kar ka taɓa mutum kuma abin ya zama wani tashin hankali na daban.
Wani tashin hankali, na fahimta.
Yawwa, in ba dai za a shiga jeji ko makamantar wannan ba, ba a yi.
Ba kasafai ake yi ba.
Saboda yanzu zuciya kullum me ake cewa a sama sama take, sai an ba hankula.
A sama take, gaskiya ne.
To saboda haka ita homa tana da mahimmanci a wajen mai shiga daji. Ka fahimta ko? Domin duk dabbar da aka koro, idan kana da hannu ka dake ta, za ta faɗi. Haka dabbar da za ta gifta ka, idan kana da hannu ka jefe ta, za ta faɗi.
Na fahimta.
Ka fahimta? Sannan dabbar da aka harba ko karnuka suka kama ba ta ƙarasa ba, idan ka zo da ita za ka dake ta, haka za ka ƙarasa ta. Sannan dabbar da ka tadda ita a kwance, ka fahimta ko? Nan ma sai dai ka sa kawai ka daka.
Ka daka.
Akwai kere, shi yawanci kere a jeji muke sassaƙa. In muka same sai mu sassara, wani yakan riƙe uku, huɗu, biyar. To amma ita wannan musamman akwai masu sassaƙa ta, sai dai mu siye ta, kuma kala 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 ce ita ma.
Kala kala ce.
Yawwa, akwai wacce za ka ganta ana mata yanka yanka a nan. Kala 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 dai haka dai take dai.
Ka ƙara faɗar sunanta saboda masu kallo da su.
Homa, ita ce muke ce mata homa.
Homa.
Homa. To sannan kuma kamar wannan misali, ita ce tsitaka.
Tsitaka.
Tsitaka. Tsitaka tana da muhimmanci a wajen maharbi. Misali idan muka shiga jeji, idan kwana da kwanaki za mu, ita ake kafewa a jikin bishiyar ɗayan biyu ko mu sauka a jikin tsamiya. Mun fi sauka a jikin tsamiya. Ka fahimta ko?
Me hikimar hakan?
Eh to, kaga misali ita itaciya ce mai duhu, kuma ganyenta bai fiye kaɗewa ba, kuma tana da ƙwanƙwamai.
Ita tsamiya.
Eh, mu dai haka dai muka taso muka ga ana yin dai muka bi dai wannan al'amari. Ka fahimta? Yau to saboda haka misali ita tsitaka idan muka zo matari a daji, ainihin da zaka ji an ce daba, daba a ta maharba ce. Ba wai daba irin ta cikin gari yanzu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Yawwa, in aka ce daba za ku je ku biyar ko huɗu ku 10 ko fiye da haka ku zauna a waje, ka fahimta? Shine a ce dabar wane, dabar wane, dabar wane, dabar wane.
Kamar majalisa dai.
Kamar majalisa majalisa. To saboda haka ita tsitaka farko idan aka je su sarakunan harbin, ka fahimta? Idan suka je shi zai ɗauki tsitakarsa ya caka a waje. Idan ya caka zai kawo jakarsa ya rataye, zai al'adu da abubuwa. To misali nan ne matari, duk inda aka je aka dawo za a dawo.
Nan dai Inda aka kafa tsitakar.
Yawwa, idan misali ka san idan aka fita yawon harbi aka bazama, to nan za ku dinga dawowa. Nan za ku zo ku babbake abin da kuka samu, ku yi banda, ku yi duk abin da nan masu siyan nama za su zo inda kuke. To saboda haka sannan kuma ita tsitaka tana da muhimmanci da yawa. Idan misali ka harbi naman daji, tunda tsitaka za ga maharbi ne fa amfani da ita. Idan ka harbi naman daji nan ma bai harbi ba, ka fahimta ko?
Eh.
To amfaninta nan.
Wurin tsinin.
Tsinin. Ka fahimta ko? Akwai wacce ma tafi wannan tsayi, kuma kala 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 ce. Kowanne ya danganta da irin adon da suke mata, ka fahimta? Ita dai ma'ana tana da muhimmanci tabbas a wajen idan aka ce an kashe nama, naman kuma misali bai ƙarasa mutuwa ba ko mafaɗaci ne, to kaga wannan za ta yi amfani.
Zai huda shi.
Yawwa, kuma sannan ita kamar alama ce ta maharbi, kamar wani ID card ne. Domin ina jin idan ba za ka manta ba shekaru wajen 20 da wani abu, za ga akwai irin maharba da suke higowa cikin gari haka suna tallan magani. Za ga da irin su kan kura, irin su kan shi kyarkecin da kan dabbobi, za ga irin sun irin har da irin su kan zaki ma. Za ga irin kan ya bushe amma kuma da fata, suna ɗura irin ciyawa haka.
Ciyawa.
To in ka kula za ga sun rataye tsitaka, sannan sun ɗaura jakarsu.
Ita ce a jiki.
In suka zo kuma wajen da za su ba da magani za ga sun cake ta.
Sake ta.
To alama ce duk wanda i gani ya ga maharbi.
Ya Ya ga maharbi.
Ya ga maharbi, babu tantama.
Wanda ba maharbi ba ne ba kasafai
Eh, ba zai wahala, sai dai mutum dan sha'awa dai haka. Sannan kuma misali a wancan karan suna yawaita tambayar rozo rozo rozo. To wannan Shine rozo.
Shine na wawa.
Ka fahimta? Ka ga yadda yake. Wannan rozon ya fi shekara 20 da wani abu a wajena.
Shekara 20.
Kwarai mako ya mafi.
Na gan shi kamar ragaya.
Wannan rozon. Eh, dama in ka kula ka san cali?
Ina da jin sa.
To shi exactly da kaga wannan cali za ga ana sawa wannan jaki, ana irin sa albasa, dankali, abubuwa.
Yawa,
Yawwa, shine. To kusan in ka kula irin saƙar cali ne da shi. To shi ma'anar wannan idan aka ce ana wawa jaka ba ta yi. Yanzu da kake ganin sa haka ina buɗe shi ne saboda wannan igiyar da ka gani.
Ai ni gani nake kamar ƙarami ne.
Ka fahimta? Yanzu kamar yadda ne misali, yanzu kamar hoton wannan kyarkece ɗin misali, ka fahimta ko?
Eh.
Idan aka gididdiba shi zai shiga. Idan aka fasa shi
A haka ba zai iya shiga ba, amma an aka daddatsa shi.
Zai shiga. Misali ai kaga buɗewa yake. Kula.
Na gani.
Buɗewa yake yi.
Na gani.
Yawwa, buɗewa yake. Da yake an daɗe ba a yi amfani da shi ba. Kaga wannan misali shine zargensa. To zai dinga bi.
Zargensa da yana buɗewa haka.
Yawwa, kana jan nan, ka gani ko?
Mm.
Ka gani ko?
Mm.
To zai buɗe.
Gashi nan bakinsa yana buɗewa. Yanayin da ya buɗe kuma haka ƙasan zai buɗe.
Ka fahimta? Yawwa, to so da haka idan yanzu misali sai aka ce muna wawa, ina rataye a nan ɗina, na yi ƙoƙari na buɗe da abokanan tafiya kamar yadda na gaya maka mun kewaye kuma wajen ana kai kawo.
Mm. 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 Eh. Mm.
To ƙoƙarin da ake idan na riga na rungumi naman ina wuyana, eh, su ƙoƙarin na kusa da ni su hana jama'a su kawo mana kai.
Ka sa shi in dai shiga rozo. Mm.
Ka fahimta ko?
Na fahimta.
To ƙoƙari za a danna ana ƙoƙari idan ya riga ya shiga muka zuge to ya zama namu.
Shi kenan.
Idan ya riga ya shiga haka in rage ko ƙaƙa ƙafar ta fito haka idan wani ya riƙe wallahi sai ya fito.
Wato shi wannan kamar wata maslaha ce a tsakaninku.
Ita mafarauta yau in riga rozo ko i shiga jaka ko i shiga misali kamar kaga ai muna amfani da warki amma warkin jemamme.
Duk naman da ya shiga rozo to babu rigima a kansa. Mm. Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Shi dai abin da ake so abin da kuke amfani da shi a wajen ɗaukar nama ya kasance ya shiga cikin wannan abun wani abu daga ciki ko ƙaƙa bai fito ba.
Wani ɗan abu ya ɗan leƙo.
Eh, amma ko ƙaƙa wani abu ya leƙo in wani ya riƙe.
Mm. To ai na ga akwai musamman akwai raga-raga.
Eh, ba ta nan ake magana ba, ta nan ake, eh, ta nan ƙofarsa.
Yauwa, ba ta nan ake magana ba, ta sama. Tunda idan ka gama za ka zarge shi.
Idan aka sa idan misali kaga idan aka saka aka ce ya shiga, ka gani ko?
Mm, shi kenan, eh. In dai ka rufe bakinsa shi kenan.
Kaga ya zarge ko? Shi kenan. To amma idan aka yawwa kuma sannan mun kankane mun yi ƙoƙari akwai wanda kuma idan ya zo idafa rozon ko idafa ku ba zai shiga ba.
To don haka babu rigima a kan naman da ya shiga cikin wannan rozo ɗin.
So da a nan za ka ga tambaya ta gaske a daji. Ka fahimta ko?
Mm.
Za ka ga gashi sosai gadar ta shiga ga baki ɗaya amma kuma ta fito.
Wannan kuma
Ai gumin kenan dama na ainihin abin da ya shafi wawar. Saboda kamar yadda muke faɗa gaskiya farauta wawa ita ce farauta kuma ita ce farauta ta abin sha'awa, ita ce farauta ta gobe za ka koma. Idan muka yi wawa zubin muka galabaita aka galabaita kowa sai abin ya fita da karansa. Shine kamar inda nake baka labari a baya nake cewa idan wannan gumin ya gumu ya danganta da irin naman. Wani naman misali idan mu kashe shi ya jefe mu da wannan ƙwarin, ka fahimta?
Mm.
Za mu fama mana za mu daɗe ana wannan gumin.
Goma.
To su kuma wannan sarakunan dajin in suka zo sukan sa bulalai. Tun ana sa bulalar ta ƙi sai a nemo ƙaya. Wallahi haka za a mutsake ƙayar a banza.
Suwa ake zari, suwa ake zarewa?
Wa mutanen da suke wannan wawa kuma na gaya maka ba kowa ke shiga wawa ba. Eh, ba kowa ba. Saboda wawa tana da hatsarka da yawa kamar da na gaya maka daga baya.
Mm.
Ka fahimta ko?
Mm.
To dai a taƙaice idan Allah ya kadarta kuka yi ƙoƙari kuka shiga naman ku riga ga cikin rozo to shi kenan. Ruwa ta sha. Shi kuma amfaninsa in ka kula ba zai yi me ba, ba zai wari sosai ba.
Ba zai wari sosai ba tunda yana shan iska.
To idan yawwa idan kuka riga kuka karɓi wannan nama ya zama naku kun bar wajen. Ka fahimta? To sai kuma ku zaro shi sai ku fasa cikinsa ku ɗeba kayan cikin. Kaga ai ba zai kumbura ba. Sai a farke shi shikenan sai a mayar ciki.
Yanzu kamar misali, mu ba da kwatancen kamar wata girman dabba da za ta iya shiga cikin wannan rozo.
Mhm. Yanzu misali ai kaga a ce gada ta riƙa riƙaƙƙiyar gada za ta shiga nan.
Mm.
Tunda wannan na sa gada a cikinsa ya kai sau 5 a cikinsa. Idan an yi wawar a buɗe dama abin da ake nufi za mu ga a cikin tafiya za a ce wane shi yake da rozo tunda ba kowa ke ɗaukansa ba.
Ba kowa ne yake ɗaukansa ba.
Eh, ba kowa ba ne, wani sun fi amfani da jaka da sauransu. Mu dai ƙoƙarinmu idan a tafiyanmu ne kawai a ce rozon gadar ko abin da muka kashe ya shiga cikin rozon tafiyanmu.
Mm. Ya, mm.
Kamar yadda na baka labari wancan sati da nake nuna maka cewa idan misali wawa ce amma mu mukan yi rukuni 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 rukuni. Idan kuma muka kashe naman aka zo aka taru misali sai kuma mu zo mu rarraba kowa a bashi. To misali a ce sai gadar a ce daga cikin mutanen Badawa sai wani ya buɗe rozansa aka saka ai mun san duta mu ce. Ka fahimta ko?
Gaskiya ne. Mm.
Sai aka ce a'a mutanen Darmana, a'a mutanen Hausa, a'a mutanen Sheka, mutanen Gandu, mutanen Tukuta. To ai tafiyar dude ta mu ce.
Mm. Na fahimta.
Ka fahimci yadda abin yake ko? Amma fa kamar yadda na gaya maka wawa ce ba kamar irin su Nasarawa da makamantansu ba da su Abuja.
Mm. Mm.
Su can aljihu ɗaya ne. So da haka idan ma ka je ka kashe naman dai sai ka dawo da shi matari.
Okay.
Dole kuma sai ka fito da shi.
Mm. A nan za a raba.
Sai dai idan kuma wani abu kai na daban ka koma can gefe. To abin alfahari ne ma ka kawo naman a rarraba a ba waɗansu.
Na fahimta. Mm. Kai abin alfahari ne a gurinka.
A abin alfahari ne.
Mm.
Abin alfahari jeji yana da buƙatar idan ka shige a ce ku ƙaƙa kashe naman. Kamar yadda na baka labari akwai tafiyar da muka yi na maɓata wanda na dinga shiga wawa na dinga samun yati yati abin alfahari ne.
Me yati yati?
Misali ko ƙaƙa ko ƙaƙa in yaga.
Mm. Mm. Ka san kuna da kalmomi wanda suke kalmomi ne yana da kyau mu dinga fassara masu kallo.
Eh, eh. To in aka ce yati misali a cikin gudan nama ana wawa a ce ka samu Ko da cikin hannu ne haka kai, ko da rabin dunƙulen hannu a ce ka yaga.
Mm. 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 Kaya ga shi ne yati.
Ka fahimta ko? Yawwa. Yanzu misali kamar irin farauce-faraucen da muke na nan kurkusa da gida ma, za ka ga da yake zomo bai da ƙarfin fata. Shi ka kamar wannan kana kama shi ma idan aka samu hayaniya misali ana kammala ga an tsitsinka saboda fatar su bata da ƙwari.
Ba ta da.
To amma kamar gada, kamar da na kwatanta maka, wani zubin za a daɗe ana Gomo da ita domin tana da ƙarfin fata sosai ma kuwa.
Mm. Ita gada.
Ka fahimta ko? To wannan shine rozo da masu
Na fahimta. Mm. Da me ake yin sa?
yawanci ana yin sa da kamar yawar kuka.
Yawon kuka menene?
Eh, ma'ana idan aka sassaƙi kuka, ka fahimta, ka san tana da wata yawa da ake igiya.
Mm. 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 Eh.
To amma dai akwai nau'i nau'i na itatuwa masu yawa da suke yi, irin su kukuki duk za a iya yin su saboda abubuwa ne masu yawa.
Mm.
Ka fahimta ko? To amma dai yawanci dai sun fi yin sa dai da wannan.
Na fahimta.
Yanzu kuma da yake zamani ya zo akwai rozo da ake yin sa na kamar yadda ake igiya ta roba.
Guga. Mm.
Ka fahimta ko?
Mm. Wadda ake shanya da ita?
To kusan yauwa, to yanzu kusan ma ana yin rozo irin waɗannan. To amma mu dai waɗannan rozon mun fi amfani da waɗannan.
Mm. Ita yanzu wannan ta mece ce? Ta yawon kuka ce?
Ta yawar kuka ce.
Na fahimta.
Ka fahimta ko?
Mm.
Yauwa. Kuma in ka kula ka ga yana da maiƙo.
Mm.
Muna sa masa mai saboda daɗewa, wani zubin kaga idan ba shekara ta yi ba zai yiwu a ɗauko shi.
Mm.
In kuma ba dalilin farautar da za a je a zauna ba.
Dole sai dai farauta ta ta tashi sannan za ku ɗauko shi.
Yauwa, sai a ɗauko shi. Yauwa, sai a ɗauko shi. Ka fahimta ko?
Mm.
Ko kuma kawai idan muka tayi biki na sha'ani dama duk sai mu ɗebo kayan farautar mu.
Mm.
Dan dama waje ne wanda dama tamkar da za a shiga dajin.
Ake buƙata an eh yauwa eh.
Eh, yanzu misali idan kamar wajen biki ne ma ai mun fi ado.
Mm. Tunda kamar baje koli ne na nuna dukkanin abubuwan da kuke amfani da su gurin farauta.
Yauwa, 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 duk wasu abubuwa na al'adu sai a fito da su saboda waje ne za a je na biki da abin sha'awa da sauransu misali.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yauwa.
Mm.
Saboda yanzu misali in muka tafi da wasu kayan farautar ma daji, dole a matari ana barin waɗansu, ba komai ake shiga da su ba.
Mm. Tunda zai muku nauyi.
Yauwa. Kuma sannan wawa na so a ce na ɗan manta ne, na so a ce na ɗauko wata 'yar rigata.
Mm. Ita ma rigar wawar daban ce?
Ka fahimta? Wacce nake eh sosai ma kuwa mukan yi 'yan riguna 'yan madaidaita. Rigunan saƙi ne amma madaidaita.
Tunda wannan ba za ta yi kai wawa da ita ba.
Saboda kar ka shiga ciki wani ya kama, idan ya kama kwalar ya shaƙe ka wahala ta zo. Ai kowa da irin muguntarsa. Ai naman ake so.
Mm. Mm.
Na gaya maka akwai wanda in ya zo ya dafa naman ya muku tsawa wallahi barin naman za ku yi.
Saboda tambayarsa.
Saboda tambayarsa. Yauwa. Ko da ba dabba ce misali ta ƙwari ba.
Akan iya samun wani kawai in ya zo kai ba ma ya muku magana ba amma kawai za ku haƙura ku bar naman saboda tambayar.
Akwai mai gidana ɗan Baushe da a hire-hiren mu ina ba da labarinsa. Idan ya zo i duba na, idan ya ce in ya taɓa nama ya ce kai ku cika, duk cika masa za ku yi.
Shikenan.
Ina ba da labarinsa a goma na sha ba da labari.
Kuma haka za ku haƙura.
Dole haka za ku haƙura.
Kuma kun san tambayar ce.
So a tambaya ai haka ma zai zo ya wuce.
To misali wanda shi ma yake da tambaya ba zai iya nuna wani abu ba na bajinta shi ma ya nuna tambayarsa.
Akwai wanda kuma eh. Eh to ai, eh to ai misali da akan ce kamar sarki biyu ba zama kujera ɗaya. Lokacin misali idan Allah ya sa tayin farko a ce ni na zo ne wannan abun.
Mm.
To ai wani in ya kalla ya san wani abu ne ba zai ce komai a kai ba.
Mm.
Sai dai amma kamar akwai waɗanda kuma kun ɗauki naman ka gane kun ƙunshe.
Eh.
To fa bai sha ba.
Saboda
Wallahi bai sha ba. Akwai wanda kuma zai zo bakin daji sai ya zauna. Kuna zai ce kai ku kawo naman nan ku ajiye. Wallahi haka za ku kawo ku ajiye.
kuma ka washe ƙwace kan ƙwace kenan.
Yauwa, kun gama wahala shi yana bakin daji ya karɓa.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Sannan kuma akwai wanda ya zo misali sai aka baka naman.
Eh.
Ka fahimta ko?
Mm.
Wahala tai wahala.
Eh.
Misali ka ɓace wa 'yan uwanka wanda za su ce kai kawo naman nan. Kai kuma kana tunanin mutuwa miƙa musu za ka yi.
Miƙa musu za ka yi.
Ko wahala ƙwarai ma ƙwacen kan ƙwace.
To na ganka na ganka da kuka.
Eh, misali ita wannan ita ce muke ce mata 'yar wawa.
Mm. 'Yar wawa.
Kuma alhamdulillah wannan da ita ne harkar farauta da ita ta wawa.
Mm. Ita me yasa ta samo wuƙa 'yar wawa?
Abin da yasa ake cewa 'yar wawa amma ka gane wuƙaƙe kowa da irin yanayin yadda suke wuƙaƙensu.
Mm.
A lokacin waɗannan wuƙaƙen ina jin guda uku ne da wasu 'yan adduna masu ƙarfi. A lokacin ina jin na ba Baballa ɗaya, na ba Canhu ɗaya, na ba wa Ɗanlami Jebi.
Mm. Abdulmajidu. Mm.
Ka fahimta ko?
Mm.
A lokacin tabbas. To ban sani ba nasu suna nan ba sa nan Allahu a'lamu. Kuma wannan zan ina alfahari da ita.
Saboda.
Dalili farkon lokacin da muka shiga da ita rafin Gora cikin Bauchi ne. Mun yi farauta matuƙa ko mun sha wahala babu nama. Dab da yamma yanzu wannan hirar da nake waɗanda muka yi farautar da su duk za su tuna. Ka fahimta ko?
Mm.
Muna tsaitsaye haka sai aka tashi irin tsohon gadan nan. Gada ce tsohuwa namiji ne.
Mm.
Ka fahimta ko? Daga inda muke akwai tazara. Baballa akwai wata karya da yake da ita gobara. Baƙar karya ce. Ina kyautata zaton gobara. So da haka sai ya tafi gadar. To kafin mu je suna tsere tsere da karnuka waɗansu Fulani.
Dan ka gane yadda abin yake, wani zubin ko da ba mu kawo ba, tunda wawa ce, ba wanda ya bata ruwa ko ya bata ciyawa.
Gaskiya ne.
Ka fahimta yi. To so da haka lokacin da muka je sai muka tarar an kashe gadar, karnukan sun murƙushe ta. So da haka muka yi banga-banga muka ɗauke gadar. Mutanenmu akwai wanda suke tafiya da fafalo, ka gane fafalo? Adda ake samu a sare. In aka sare ta, in aka sare pipe sai a sa masa adda. To saboda haka ina jin a cikin tawagan mu akwai mutum sun kai guda biyar haka, dan ba zan iya tuna sunayen su ba wanda suke da wannan. So da haka sai muka kewaye wannan gadar. Shi a lokacin Baballa ina tunanin shi yake da rozan, ka fahimta ko? Shi muka kakkare isa ka gadar a cikin rozan. Dan ka gane jeji ina da wani abu. A lokacin sai nake tunanin ni a zuciyata kenan ya kamata a ce jakata ta samu nama, tunda ba rozo ne da ni ba.
Ba rozo ne da kai ba.
Kawai sai na riƙe gadar. Shi kuma yayi ƙoƙarin isaka, sai yake cewa da ni, "Sama'ila, sare nan, Sama'ila, sare nan." Ka fahimta ko? Wannan tafiyar da muka yi duk yanci idan suna sauran program ɗin da za su tuna. Wallahi tallahi ka ganta. Ni mata sara biyu gadan nan, wallahi na cire cinyar.
Sara biyu.
Eh wallahi. Dan ma a lokacin ka gane mun cike wajen ne. Na kama ta ina to sare nan, sare sare, wallahi tallahi ne mata sara ɗaya biyu kat, wallahi na cire ta. Na jefa a jakata. So ni a lokacin ka gane alfaharin da nake kawai ni ma in zo da nama. Allah ya ji kan Sile. To a lokacin ina gefe sai yanzu Fulani suna cewa haka kurin akan gada a sare ni, kuma karnukan su suka turmishe ta. To amma da yake ka gane inda aljihu ɗaya ne kaga ba matsala.
Ba matsala.
Yawa, inda kamar yawon harka harbi ne, in mai bindiga ya harba, in dai ta faɗi bata murgina ba, to dole ta sace, sai an bar masa kayansa. Kaga kuma yadda dokar take, dole ma sai kun bashi.
Sai an ban
A dole sai an bashi.
To masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo mu kai tsaye daga nan Rahama Talabishin, farin cikin al'umma, inda kuma ake iya sauraron wannan shiri a kafar mu ta Rahama Radio, wanda kuma suke iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na YouTube. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora musamman ma kan labarin karkeci. A dakace mu.
Turƙa shi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta, barkanmu da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse. Kada kuma a manta muna tattauna ne tare da Sama'ila Bauchi, magayakin baka, magayakin magani, musamman inda kashin farko mun fara akan waɗannan abubuwa duk da kusan ya nuna mana su muka gansu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke amfani da su musamman in za a tafi farauta. Insha Allah wani lokacin za mu ƙara zuwa da wasu abubuwan su ma mu ƙara bayyana su domin a samu ilimi na shi kansa abubuwan da ake amfani da su gurin harkar farauta.
Haka yake wannan.
Akwai dabba ɗaya, kaga da dabba biyu muka ce za mu yi, to yanzu iya ɗaya za mu iya yi mu ba kuma masu kallon mu dama domin su shigo.
To.
Wannan dabba da masu kallo suke yi tozali da ita a akwatin talabishin ɗinsu ita ake kira kyarkeci.
Haka yake.
Ya dabban nan take?
To yanzu ɗan bani yawa ɗan bani minti ɗayan ɗan ƙarasa wancan.
Ya kuma ka taɓa, To.
Saboda abin da ya sa akwai mai gidanmu da Allah ya masa rasuwa, Sule, a lokacin da shi aka yi wannan tafiya.
Rasuwa. Sule Kwara.
Sule Kwaran, Allah ya ji kansa.
Amin.
To ita wannan gada lokacin ka fahimta da muka yi ƙoƙari muka same ta. To Sule da yake mutum ne shi mai alheri. Saboda a lokacin a dajin ba a kama namun ba. Wallahi sai mutane su ce da yi, "Sule, dan ba mu nama." Sai ice su wane, eh, ku saro ku bayar. Sai i dinga bayawa, sai muga kuma cewa naman nan fa idan muka daka ta tasa ba za mu zo da naman gida ba.
Za ku zo da naman gida.
Ka fahimta ko? Yawwa. To so da haka so nake dama dai na idar dai da wannan.
Da wancan ƙarshen wancan labarin.
Yawwa. To shi kyarkeci da ake magana, kyarkeci, kyarkeci, kyarkeci dabba ce mai hatsari. Ka fahimta ko? Kyarkeci jinsi ne na kare. Kyarkeci jinsi ne na kura. Ka fahimta ko? Bambancinsu da kura, ita tana da ƙaramar jela. Kyarkeci ina doguwar jela. Ka fahimta ko?
Gashi nan masu kallo suna kallo.
Yawwa. Sannan kuma kyarkeci ina da dogon baki tamkar da yadda kare yake. Kaga dan mutum ya gane da bambancin zaki da kyarkeci.
Ko kura, da bambancin zaki, da bambancin damisa da kyarkeci. Ita damisa tana da faɗin fuska, zaki ina da faɗin fuska, ka fahimta ko? So da haka shi kuma kyarkeci dogon baki ne tamkar da kare. Kuma kyarkeci ya fi kura saurin zafin nama.
Amma kamar ya ɗan fi kura, ya ɗan fi wannan faɗin hanci, kunne kai.
Eh, abin da yake faruwa ai duk zan zo maka da shi. Shi kyarkeci, ka fahimta ko, jinsin su kura ne, to amma ya fi kama da kare, ka fahimta ko? Sannan kuma kyarkeci ina da ƙarfi, yana da zafi, kuma ina da hatsari a daji, domin shi kyarkeci ina da saurin shan jini.
Sauran na dabbobi.
Eh, yana da shan jini matuƙa kuwa.
Na dabbobi 'yan uwansa.
Eh, na har na mutum.
Har na mutum?
Eh, yanzu misali kura ta iya samun ka kai tsaye ba ta haukanka ba, amma kyarkeci take zai hauka. Kuma Kyarkeci baya cin nama shi kadai, ka fahimta?
Ko baka takale shi ba?
Ya kashe dabba mai jini misali, ya kashe ta jinin ya zuba, ya ci ta shi kadai ba tare da ya lashe jikinsa ko wajen ba, ya zauna lafiya. Yan uwansa suna ɗaukan wannan warin sai sun kashe shi.
Ban gane ba, dan sake maimaita.
Abin da ake nufi a nan shine, yanzu misali kura kai tsaye ba ta kama ka ba, amma kyarkeci in yi ganka take zai yo kanka. Ina da hatsari matuƙa. Kuma shi idan ya tayi faɗa yana tada kai, zaka ga wani gashi ya tayi a gadon bayansa.
A bayansa.
Ka fahimta ko? Zai gaza, zai buɗe baki sosai, zai shirin faɗa, kawai faɗa. Saboda haka idan kyarkeci ya kashe nama, ka fahimta, idan kyarkeci ya kashe nama, idan ya ci, to zai bi duk ilashi jikinsa idan kamar jinin ya fafallatsan masa, ka fahimta ko? Saboda idan bai haka ba, idan yan uwansa misali a ce ya samu nama shi kaɗai a ware ici, to idan ya bar wajen, idan yan uwan suka same shi misali suka ji warin wannan naman, sai sun cinye shi. Ka fahimta?
Na fahimta.
Shi kyarkeci ya fi duk ragowar dabbobin nan shan jini. Ina da shan jini matuƙa da yawa.
Wato duk abin da suke a ayari suke yi kenan shi sa in ka ware.
Shi kyarkeci yana tafiya a group, ka fahimta ko? Haka kura ma tana tafiya a group, amma kyarkeci mafi yawansa ya fi tafiya a group, ka fahimta? Ya fi kura wannan. Shi yasa ike da wannan yanayi na yanzu misali kura ita kaɗai za ta iya kama dabba ta ci, babu ruwanta da wata, ka fahimta ko? Amma shi kyarkeci bai isa ba. Kuma kyarkeci in ine misali kamar makiyaya, duk inda kusan makiyaya suke to akwai kyarkeci.
Duk inda
makiyaya suke, ka fahimta ko? Domin yana kama 'ya'yan dabbobi haka yana ci. Misali kamar yadda ka tambaya kace ko na taɓa hayaniya da kyarkeci ko na taɓa fuskanta wata matsala, gaskiya ne. Abin da ya faru ko ba zan manta ba, lokacin da nake aiki a kamfanin Sharaɗa akwai wani mutumin Nijar, ka fahimta ko? Ana ce masa Baba Musa. So da haka mai gadi ne, irin kamar zai zo ya aikinsa da rana, da daddare kuma ita wani gurin ya je yi. To ni kuma da na fuskanci mutumin alamar kamar yana da tambaya, sai kasance in dinga yi masa alheri. Dan ba zan manta ba, nakan siyo gari ma, nakan siyo shinkafa ɗanya, ka fahimta, in ba ya dafa, kasan su suke girkin su komai da komai. So da haka sai muka shaƙu da shi matuƙa kuwa. Dan misali idan kamar na ga kwana biyu ban zo kamfani ba, idan ya tambaya na ce ban da lafiya, yakan shigo wajenmu da yake akwai ciyayi, me yake haɗa, me yake haɗa, sai ya kawo min. Wani zubin in sha maganin ba daɗi, kuma Allah sai ban lafiya. Sai ya ce da ni zo mu je, kaga wannan, kaga wannan shine.
Allah sarki.
Allah ya haɗa jininmu da shi ƙwarai kuwa. Sai kuma ya ce ɗauko biro takarda. Sai Sai in dinga rubuta, in dinga rubuta, sai ya ce in karanta, in na karanta in ne kuskure ya ce gyara.
Ka rubuta.
Ka fahimta ko? To muna haka muna haka sai muka yi sabo da shi matuƙa. Idan ya irin abincin nan nasu, ka san sukan yi girki misali, ina cikin factory haka ina zaune, sai ya fito ni, in ya leƙo sai ya fito ni da hannu, sai ya zo sai ya ban irin tuwa. Wani zubin zan ji tuwon gishiri yayi yawa, haka zan daure, kaga ba zan ci ba, zan ci ba. Yauwa, to na riga na san abincin su, sai sun zuba masa dan haɗa haɗa na magani.
Haɗa-haɗen magani.
Kuma na san yadda ce yake kira na yake min haka. Mun yi sabo da yi matuƙa, dan kaga har gida na ya dinga zuwa. Nan sheka ana nan sai yake gaya mun cewa zai auren da yarsa. So da haka ko zan zo, na ce to abin da nake so da kai, duk sanda abin ya matso ko ka gaya mun, in Allah da ni ko zan ji.
sanar da kai.
Mun yi sabo da shi matuƙa, na ɗauke shi uba, ina mutunta ni matuƙa kuwa, in baya son ya ga damuwata. Ka fahimta? Shikenan na shirya, na ɗan yi tanadi na sosai muka shirya. Dan a lokacin ma ni ne masa duk komai na tafiya misali. Dan da na ɗauke shi misali. Muka je sai yake gaya mun cewa su ɓangaren da muka je a cikin Nijar ba sa harbi da bindiga, sai dai tarko.
Mafarautan tarko ne.
Eh, tarko sai mashi.
Ka fahimta ko? Sai kifiya, naga suna amfani da kifiya.
Eh.
To da muka je sai yake cewa da ni ya kwana biyu bai shiga jeji ba, amma mu je yi tarko. Sai na ce mu je. Dama mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki.
An jefe shi da kashin awaki.
Shikenan sai ya ɗebi irin ganjar, ka gane ganjar irin wanda tarkon gafiya ɗin nan, amma akwai manya da ake za ga daga wajen wannan da zai haɗe haka ɗin.
Haɗe.
Akwai tsini, ka fahimta? Yauwa sukan musu da ina da irin wannan tarkon, ina da tsini, ka fahimta ko?
Yanda zai iya illa.
Shikenan ya ɗebe su guda huɗu, amma fa suna da tsayi kuma suna da faɗi. Sai ya ɗauki ɗan tinkiya daga cikin rigarsu.
Eh.
Ɗan tinkiya, ka fahimta ko? Shikenan muka bi ta tsakankanin duwatsu haka da ɗan kwazazzabai, ga sawayensu. Da ni a lokacin da na ga sawun ma ina ce masa wannan ko sawun wannan kamar kura ne haka, sai yake cewa a'a. Sai yake cewa da ni shi abin da igen, sai ya ce karen dawa ne. Sai na ce karen dawa kuma? Sai ya ce kyarkeci. Na ce to. Saboda abin da ya sa kamar yadda muke faɗa a kullum, mutane su gane cewa dabbobi suna da kamanceceniya kuma suna da suna. Yanzu akwai itacen da misali in an faɗi sunansa a nan irinsa ne, amma in ka je can akwai bambanci.
Sunan daban.
Yau sunan ko kuma yadda suka taso da yadda suke kiransu.
Allah ɗaya gari banban.
Yawwa, to shikenan da muka je wajen da iga inda suke wannan da'ira kamar kai kawo haka ko matafiya, sai ya sa tarkon. A yadda isa tarkon da ijera su guda huɗun sun yi kamar cycle. Ka fahimta ko? Shikenan idan bubbune sai ya gyara yi duk abin da zai yi, sannan sai ya kawo wannan ɗan tinkiyar sai ya mata dabaibayi sai ya ɗaure shi. Ɗan ɗa haka wanda ya fara ɗan wayo zai irin ɗan kukan na haka kamar na kiran uwa. Shikenan kawai sai ya ce mu tafi. Wallahi kashe gari muna koma duku duku, wallahi muka je muka tarar ya kama wannan abu. Ka fahimta? To amma ka gane shi jikinsa wancan bai yi fatsi-fatsi kamar wannan ba.
Kamar waɗannan da.
Yawwa ba, saboda kullum muna faɗa ita halitta ya danganta da inda take. Tunda kaga su Nijar ai sahara ne. To dole za a iya samun bambanci.
Sahara ce ƙwarai.
Za ka iya samun kyarkecin da yake wajen da yake da ni'ima, saboda haka gashin jikinsa da abin da yake samu na abinci ya canza.
Bambanci ƙwarai da gaske. Ya canza.
Irinsa ne amma zai iya canzawa, ka fahimta? To amma shi misali wannan ya yi far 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 haka a jikinsa. Misali bai yi kamar wannan tsanwa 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 na kamar yadda wannan misali ya nuna ba, ka fahimta? Saboda haka kuma ina da faɗa a lokacin da ga tashin hankalin wannan al'amari.
Shi kyarkecin.
Kyarkeci ƙwarai ko, kuma ka san na gaya maka su ba su amfani da bindiga. Saboda haka yi ta wannan gumin, yi ta wannan gumin, yi ta wannan gumin.
Sai dai kibiya.
Saboda haka dama ya taho da wani ruwa a hannun, ya taho da ƙwarya ɗan wannan me sunan ɗan ƙoƙo. Ka fahimta ko?
Ƙoƙo.
Da ƴar jakarsa. Saboda haka da izo sai ya ɗebi wannan ruwan ya kaɗa.
Na cikin ƙoƙon.
Wallahi yana watsa masa abin mamaki. Kamar a ce an shaƙe kare da kebul. Ka ga me yake yi in dai aka sara shi take za ka ga ya galabaita.
Ya galabaita.
Wallahi haka yi.
Shi kyarkecin.
Ƙwarai ma kuwa.
Kawai ɗan ruwa ne da na ƙoƙo.
Sosai dai ai ya fi ƙarfin ɗan ruwa tunda haɗe-haɗe.
Eh.
Amma lokacin kaga da yake gumu, yake wani irin hargagi, yake tirzar ƙasa, yake tada ƙayar baya na mala akwai tashin hankali. Abin nan tsautsayi a ce ya tsinke. To Allah dai kare dai bayansa. Ya kare bayansa.
Wato sai da tambaya.
Yauwa, saboda haka ina wannan kuma sai ya sa mashi daidai ƙirjinsa. Ka fahimta? Ƙafarsa ta gaba sai i soka, sai kuma soka kawai sai ya yi lagab.
Shikenan.
Wallahi fatar ta daɗe da a wajena, ni ado da ita a ɗakina.
Fatarsa tana da kyan, tana kyan gani, tana da kyan gani da ban sha'awa.
Tana da kyan gani ƙwarai ma kuwa. Eh, to amma ka gane wani abu guda, ka ga mu dai gaskiya ba ma ci. To amma su yawanci da yake wasu kaga sun fi amfani da shi wajen magunguna, yauwa, sai kuma ado da misali fatarsa da wasu abubuwa dan da a irin kamar jakankunan su ko wani abu za ka ga irin fata fatar yawa ana saka.
Magunguna. Yawanci irin fatarsa ne.
Ka fahimta? So da haka to a lokacin na ga masifar wannan abun matuƙa ma kuwa. Tunda ni ban kashe shi da hannuna ba. Ka fahimta? Sai dai yanayin wannan hargagi da abubuwa da i matuƙa kan na ga tashin hankali a wajensa.
Don a nan ma akwai wanda na ga ɗan hayaniyarsu da kura.
Yauwa.
Na tabbata za a ɗan sanya wa masu kallon mu da shi musamman hoto ne mai motsi.
Eh. Eh.
Irin ɗan suna da yawa kamar yadda ka faɗa a cikin ayari suke suka zo dab da inda kura take suka dinga ƙoƙarin sa ta a gaba suna cizon ta.
Eh.
Na tabbata za a sanya wa masu kallo su ma su gani musamman yanda shi kansa wannan kyarkeci yake.
Haka yake. Yake. Eh, ai kamar yadda na gaya maka yana da zafi. Yanzu kamar kura bata fiye cin jinsinta ba. To amma kaga kyarkeci zai ci ka. Waɗansu za su fi ganewa muka ce a karnuka. Kamar yanzu misali idan a cikin karnuka ba kowanne ba ne yake da wannan baiwar. Akwai kare mai maƙa.
Mai maƙa.
Eh, ba a kafarsa bacin faratansa akwai wani ɗan farce da yake fito masa haka. Ka fahimta ko? Idan ɗan farcen ya fito, wani zai yi maka gaba da baya. Ka fahimta? Ka fahimta? A wajen wannan kallon yana zub da yawu. To za ka ga dabbar ko kyanwa da kanta ta faɗo ko cimola. Ko dai wata dabba da za a tisa ta hau sama. Idan ya
Ganin shi sarkin dawa ne, amma duk da haka shi kyarkeci yana iya wa.
Eh, abin da ake nufi ba wai ya kama shi ko ya kashe shi ba, a tsiwa ya kama nama ya ce zai ci.
Eh, na fahimta.
Sai dai ina yi yana korarsa, ina yi yana korarsa, ka fahimta?
Zaki baya cin sa?
A idan zai dai kashe shi ya bar shi.
Amma ba zai ci shi ba.
Zai wahala ya ci namansa. In ka kula kura ma ta dame shi zai kashe ta zai batta.
Ikon.
Amma ba lallai ya ci ba. Ai in ka kula shi zaki tsaftataccen nama yake ci. Yauwa, sai dai in wanda za a kiwata ne yau da gobe ta sa ka kasa ba duk halaka ne misali.
Shi zaki.
Yauwa, zai ci nau'o'i na irin su ɓauna, irin gasu nan dai nau'o'i na namu wanda yake halaka ne ko da a mu ma haka a jinsinmu na musulunci misali.
Amma yawanci wanda suke aka haramta bai cika ci ba.
Yauwa, eh, to amma kaga kamar kura me ba ta ci ba. Kyarkeci me bai ci ba. Ka fahimta? Saboda haka dabbobi ne waɗannan wanda suke da hatsari. To duk hatsarin kura, hatsarin kyarkeci ya fi ta. Kyarkeci idan ya ritsa mutum ka hau sama, wallahi idan wajen bai da nisa, idan zai iya dinga lasarka, wallahi zai maka rauni a ƙafa.
Kawai lasa.
Ka gane wani abu guda, ana fahimtar da mu halin dabbobi ko da in case za mu haɗu da su. Ka fahimta ko? Yanzu kamar yadda na gaya maka a lokacin da iyo wannan abun, akwai inda wani ne ko dan ya gwada ni. Ka fahimta ko? Zai iya sakin sama daga tarkon. Kaga kowa tasa ne ta fishe shi.
Ta fishe shi.
To amma kuma alhamdulillah mun san ko da hakan ya faru in Allah ya yarda daidai gwargwado, yau mutum zai yi ma daidai gwargwadon yanayinsa.
Allah zai kare.
To amma wannan abin da ita yin farko ya burge ni me yadda i masa. To saboda haka kyarkeci yana daga cikin dabbobi na daji masu hatsari matuƙa kuwa, kuma kyarkeci abu ne mai matuƙar shan jini kamar inda na gaya maka. Kuma yana da naci idan ya durfafi al'amari. Yanzu misali ai kamar masu kiɗa sukan ce kyarkeci ƙara dangi, ƙare garke kai.
Ƙara dangi. Shi ne takensa.
Idan eh ina da wani a cikin irin kirare-kirare misali. Ka fahimta ko? Kamar yadda ake wa tunku kirari haka ce ƙara garke, to shi ma akan masa wannan. Domin in ya riga ya durfafi dabbobinku ko makamantan wannan, gaskiya sai ya ƙarar da su. To amma kare guda ɗaya sai ya tarwatsa su. Shi kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi kwarjini a nan. Kamar yadda na taɓa baka labari ta nake cewa kare da a daji yake sai ya fi dukkan ragowar dabbobin nan masifa. Kuma sannan bari ka ji wata yanayi nasu. Yanzu kare idan ya kama ka i ciza, ai baya ja.
Shi kare.
Cikawa zai. Ka kula ka gani. Idan kyarkeci ya kama ka da naman ka zai taho.
Sai ya yage shi.
Sai ya tafi. Idan kura ta kama ka da naman jikinka za ta taho. Saboda akwai bambanci a haƙora duk da haka.
A haƙora.
A fiƙa duk da haka akwai bambancin fiƙa.
Akwai bambanci.
Tunda in ka kula, eh, shi kare in ka kula wannan ba ni sunanta kura, ai kaga ita ba ta da wannan me muke ce ita da ƙoƙon kanta da haƙoranta a haɗe suke. Shi take da masifar ƙarfi kamar da aka ce in ka daki kanta ma ƙarfi kake ka yawwa ta tafi da abinta gabaki ɗaya ne haka Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ba ta da muƙamuƙi kenan.
Shi yasa take da ƙarfi in ka kula za ta samu ƙashi ta tauna, ta samu ƙashi ta tauna haka.
Amma su suna da wannan.
To kusan duk jinsin shi ka gane kyarkeci ya fi kalar siffar kare.
Shi kyarkeci.
Yawwa, eh, kuma ya fi kura zafin nama. Kuma yana da naci, kuma shi ma ina da nisan kiwo. Ka fahimta ko? Kuma ina da hatsari kamar yadda aka yi magana a daji. Yawwa, ina da ƙarfi. Yawwa, ina da ƙarfi matuƙa.
Ɓangaren ƙwari fa?
Eh, to kamar inda na gaya maka ai suna da arwa. Yawwa, eh, arwa ce kuma ya danganta.
Arwa ce kawai. Yawanci in suna da arwa ba kasafai suke da ƙwari ba.
Eh, yanzu misali ai ita ma kurar ai duk me da ya ƙwari ko a ce arwa ko a ce me ai duk ne kamar a Hausance mu ce ƙofi ko?
Duk dai abu ɗaya ne.
Mun fi ganewa kamar a ce ƙofi. To ita kanta kura ai me take yi? Misali idan ta so ta yi illar, ai kaga idan tana kallon abin da take so ta jefa masa wannan arwar, shine take yin wannan kuɗar ta dinga zo da wannan dafarar.
Wannan dafara.
Ka fahimta ko? Saboda haka idan da ƙarar kwana abin da ta so ko da dabba ce ai da haka take harɗe ta. Ta kama kamar wani dabaibayi ne irin nata, kamar inda mukan yi dabaibayi abin da ya shafi kaga naman daji misali.
Naman daji.
Yawwa, to amma abin da ake so mutane su gane, ita dabba mai kama nama ta ci ta fi kowace dabba hatsari. Yanzu misali me yasa ake saurin kwarjinin kura i yawa akan na zaki?
Eh, me yasa?
Saboda kai tsaye ita kura za ta ai tana kama ka cinye ka za ta yi.
In aka ce ga waje da kura shi kenan kuma duk an amma ce ga waje da zaki, wani ma leƙa ya ce ga na zakin yake. Ka fahimta ai? Yau to saboda ka kwarjinin kuma sannan kaga da yanayin jikinta kuma Allah ya bata wani yanayin fata ita ma dai ta kwarjini.
Na fahimta. Fata.
Yauwa, to saboda haka in ka kula kuma sannan kamar yadda muke faɗa, ita dabba ta daji ya danganta da jinsin da wajen da take da kuma irin yanayin abin da take samu. Ka fahimta? Yanzu misali kaga kamar irin wanda kaga na gani misali kamar su a can kaga Nijar ɗin suna da su da yawa. Ka fahimta ko? Yauwa, suna da su tunda shi ma yana haihuwa kamar inda kare ke haihuwa ne. Yauwa, takan yi kuyakuyai da yawa. Waɗansu su mutu, waɗansu kuma su kai.
Su kai.
Eh, amma kuma yawanci idan ta yi 'ya'ya gaskiya 'ya'yansu ba kasafai suke mutuwa kamar kuma kare ba. Ka fahimta?
Tana haihuwar 'ya'ya da yawa.
Tana haihuwa kamar yadda kare ke yi, 'ya'yaye da yawa tana yi. Kuma suna tafiya a garke. Ka fahimta? Kuma kamar yadda nake kamanta, duk inda misali ta bi dabba takan yi ƙoƙarin ta cin mata kuma takan yi nasara wajen wannan ɓangare. Kuma kamar yadda na gaya maka dabba ce mai shan jini matuƙa kuwa mai hatsari, kuma duk abin da aka ce mai saurin shan jini ne to ina da matsala. Yauwa.
To kusan za mu dawo gurinku musamman mu duba wasu daga cikin saƙonni.
Haka ne.
Akwai saƙonnin da kusan an riga an amsa su. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah mai da baƙo gida lafiya, don Allah da kyarkeci da kura ɗaya ne? Saƙo daga Sadiya Sha'aibu ya kasai. To ina ganin kusan
Eh to, a gaya musu kura da kyarkeci ba ɗaya ba ne amma dai jinsinsu.
eh,
Kamar yadda muka ce misali in ka kalli damisa, in ka kalli fuskar damisa da fuskar zaki, ka ga ai kusan fuska iri ɗaya ce da kyanwa.
ɗaya ne. Fuska iri ɗaya ne.
To amma shi kyarkeci siffar kare ne da shi. Saboda haka kura ma haka amma da bambanci. Ita kura bayanta zamamme ne. Yauwa, in ka kula a zame take a baya. Yauwa, shi kuma kyarkeci kusan dai siffar in mutum ya san kare sosai kawai in ya kalli kyarkeci yake.
Ga shi nan kamar yadda masu kallon mu suke iya gani, za mu bar hoton nashi a jiki.
Ko misali ma yauwa, yauwa. Kuma ina tunanin ma a gidan zoo ina tunanin akwai kyarkeci.
Akwai kyarkeci ƙwarai, akwai kyarkeci.
Yauwa, ina jin ko gurguwa ce ma ta daɗe ma akwai kyarkeci a nan. Kuma har yanzu da za ka je jikinta sai ta yi wannan gurnanin. Yauwa.
Za mu bar hoton a jiki ta yadda mutane za su gani, musamman yawanci wanda suke tambaya.
Eh, za su bambance da shi.
Wannan ya ce barka da zuwa, fatan kun zo lafiya. Tambaya ta a nan, wannan shine hotunan su kyarkecin, shine kamar yadda muka sanya muku a akwatin talabishin ɗinku kuke iya gani ga masu tambaya. Wannan ya ce ina muku fatan alkhairi daga Gombe, ni ne naku Hamisu Hassan. To Hamisu Hassan muna godiya.
Masha Allah.
Wannan ya ce fatan alkhairi ga wannan shiri, kuna nishaɗantar da mu, daga Abu Abdullahi Haɗejiya a Jigawa. Sai kuma wannan ya ce shi ma tambaya ta ita ce zaki yana cin damisa ne? Daga Haruna Rijiyar Zaki.
Eh to, shi zaki dai zai iya kashewa in ta dame shi amma ba lallai ya ci naman ta ba.
Baya ci.
Baya ci.
To bara mu ɗan ɗau, akwai saƙonni za mu dinga karanta su. Salam, sunana Adamu Abdullahi daga Beji, jihar Niger. Ina yau baƙonmu na yau barka da zuwa, kuma Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin dan manzo.
To amin summa amin. Wannan ya ce ina gaisuwa, fatan kun yi ni lafiya daga Isa Nasarawa State. Ina jin daɗin wannan shiri kuma Allah mai da ku gida lafiya daga nan jihar Nasarawa. To muna godiya da jin daɗin shirin da ake.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai, jihar Kano.
To menene tambayar ka?
To babu shakka ni abin da ya ɗau hankali na da farko a cikin wannan shirin, wato duk bala'in kura, wato ashe shi wannan karkeci ɗin ma ya fi ta bala'i. To gaskiya ni wannan abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske, kasancewa ni ban taɓa jin haka ba gaskiya ƙwarai da gaske. Sai a wannan shirin ƙwarai da gaske. Sannan kuma shi kyarkeci suna jituwa da zaki ne ko kuma ba sa jituwa?
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
A kyarkeci baya jituwa da zaki.
Ba sa jituwa.
Ba sa jituwa. Idan dai zaki ya kashe nama sukan je dai kamar dai yanayi dai ice zai ci. Yauwa.
Kamar akwai raini a tare da shi.
Yauwa, akwai raini kawai yauwa.
Wannan ya ce salam, fatan alkhairi, don Allah ku bani lambar wayar Sama'ila, sako daga Hassan A. Hassan Kurna Tudun Bojuwa. To insha Allahu za mu baka a ƙarshen wannan shiri. Wannan ya ce salam Shitu na yamma da Makka Turawa Ƙaraye Kano, gaskiya filin nan yana nishaɗantar da mu, muna jin daɗi. To masha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan bai shirya ba.
Mu ƙara ɗaukan wani layin. Wannan ya ce, "Assalam, menene bambancin angara da wannan jakar ta nama?" Daga Baffa Rimin Gata.
Eh to, ita angara ai misali gata. Aka ce angara jaka ce. Yawwa, kuma suna ne.
Shikenan. Ga su ma a bambance.
Yawwa, Yawwa, ita angara ai su duk suna ne.
Ga angara.
Eh, in aka ce angara an san jakan mafarauci. Yawwa, shi kuma rozo ai daban.
Rozo daban.
Eh.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Hello?
Muna tare da kai, da wa muke magana? To, baya jin mu. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
To alhamdulillah, kai tsaye suna na Abba Yahuza ɗan sandan gobe, kuma ina kiran ka daga nan Dagana, ƙaramar hukumar Bunkure a jihar Kano, Najeriya.
To menene tambayar ka, Malam Abba?
To alhamdulillah, tambaya ta ga babban bako shine akwai wata dabba da aka ce idan har a misali a kunna mata wuta haka, yawa za ta iya wutar za ta iya cinyewa kuma sannan ta ci gaba da harkokin ta. Shine nake so in ji wannan wace dabba ce, sannan kuma tambaya ta
Me ya ce?
A tambaya ɗaya za ka yi, lokaci ya ƙure. Afuwan, i guda ɗaya. Abba Dagana ya ce akwai wata dabba da an kunna mata wuta, in wutar ta gama cinya za ta tashi ta ci gaba da tafiyarta.
Me ya ce? Eh, misali idan an kunna mata wuta a jikinta.
Wata dabba ce.
Eh to, misali sai dai ai kamar yadda ake magana yanzu, misali akwai dabban ma da za a yanka a saka a tukunya. Ka fahimta ko? Ta dahu amma kuma tana motsi. Yawwa, akwai dabba amma akwai yanayin sunanta mai kama da kamar ɗan kunya. Ka fahimta ko? Tabbas haka yana faruwa da ita. Wata dabba ce mai kama da ɗan kunya, tabbas.
Wannan ya ce, ina yi wa magayaki barka da zuwa, tambaya ta waɗannan jinsin dabbobi su ne suke da arwa?
Masha Allah.
Sako daga Aisha Sarki Gwadabe, Maman Yusra.
Dabbobin da suke da aro ai suna da yawa.
Suna da yawa.
Ƙwarai ma kuwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To da muke magana?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, da muke magana?
Rahama TV ne?
Rahama Talabishin ne.
To, ina tambaya da Alai Dan Birni ne.
Ale Ale dan birnin unguwa uku.
Unguwa uku. Eh.
To muna tare da kai.
Tambayar da nake da ita.
Muna jin ka.
Eh, tambayar da nake da ita, to sarkin dawa, wannan tinkiya da aka ɗauko aka ɗaure ya aka yi da ita, ta mutu ne ko kuwa ya ji ya tafi ita?
Abin da ake nufi ita wannan tinkiya ai ya ce ya ajiye tarko ya haɗa, ai zai zo ici ne. So da haka ya zo kuma ya zo zai shiga wannan tarko ya kama shi.
To tarko aka yi da ita.
Ba abin da ya same ta.
Ne wa sarkin Ne wa sarkin dawa barka.
Eh. To, masha Allah.
Gida lafiya.
Amin ya Rasulullah.
To amin summa amin. To kusan na ga ana ɗaga mana hannu, lokaci ya yi. Wannan ya ce ina sarki barka da zuwa, Allah mai da magayaki gida lafiya.
Amin ya Rasulullah.
Sako daga naka Umar Faruk na Tazo Gizago.
Masha Allah.
Muna jin daɗin wannan shiri daga Balaraba Jamilu, sai kuma muna gaisuwa da wannan fada. To kusan lokaci ya riga ya yi, sai dai mun yi alkawari akwai wanda suke ta tambayar lambar waya. Na ganin yau ma mu sake ba da lambar wayar nan.
To number waya na dai 081
081
68 61
6861 1
1 7201
7201.
1. Insha Allah.
To wannan ita ce lambar ga dukkanin masu tambaya. A masu kallon mu, ku biyo mu cikin yadda Allah sati mai zuwa insha Allah, inda za ku ji mu ɗori akan wannan hira da kuma wata dabba guda ɗaya ita ma da za mu ƙara ɗaukowa mu bayani a kanta. In lokaci ya ba mu kuma mu ɗauko dabbobi guda biyu mu bayani a kansu, saboda musamman wannan tsari masu kallon mu suna ta jin daɗi a ɗauko dabba ga hotonta kuma ga Yanayin ɗabi'arta ga kuma yanayin arangamar da aka yi a kanta da ɗabi'arta.
Yanayinta gaskiya ne. Yadda take da halayyarta. Eh.
A madadin Sama'ila Boshi, muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
To masha Allah, Allah ya maida mu, Allah ya maimaita mana.
Dukkanin waɗanda suka yi ɗawainiya wannan shirya zo ga akwatin talabishin ɗinku da kuma akwatin rediyon ku da kuma waɗanda suka yi kalle mu a shafinmu na sada zumunta. Ni da na jagoranci shirin, Zaradin Manar Jawaji, nake muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Sai mun sadu a mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.